Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 52. Cikin gidan Alhaji ma hakan ne ya kasance, Baba Talatu da Hajiya Anty Maryam su kaɗai ne suka san abin da ke zuciyarsu, kawai dai sun sake ne suna hidima da jama'ar da suka tara. Ita kuwa yayar Ramlatu ta manta da wata Halisa, yanzu ta amarya take. Ta tara mutane a gefe guda sai hira suke suna shewa, babu abin da ya dame ta. Burinta kawai a kawo amarya ta ga wace iri ce. Idan irin wacce za a haɗu da ita a rufa wa kai asiri ce, to za ta yi ƙoƙarin riƙe ta hannu biyu. Za ta kuma yi ƙoƙarin ɗora ta akan hanyar da ta ɗora Halisa a kai. Kwana biyu da Halisa ta daina ɗaukar shawararta, duk a damu take, ga rashin kuɗi da yake damunta. A lokacin da suke tare da Halisa, kuɗi ba sa yanke mata, don sosai Halisa take sato mata kuɗin mijinta ta bata. To cikin kwanakin duk a takure take, don ta yi ta yi da Halisan akan ta zo su sake komawa gidan boka. Halisa ta ƙi amincewa, shine take jin haushinta. Ta daina zuwa duba ta, so take amarya ta zo su haɗa kai su musguna wa Halisa. Ango da amarya. Abba Abbas kasa taɓukawa amarya komai ya saboda rashin nutsuwa da kwanciyar hankalin da yake ciki. Haka nan yana ji yana gani ya sanya wa dalleliyar amaryarsa ido bayan sun gabatar da sallar ma'aurata. Sai kawai ya umarce ta da ta je ta kwanta. Zainab ta miƙe a natse ta je ta kwanta tana mamakin rashin walwalar angon nata. Duk da ba ta da shekaru da yawa, amma tana da wayo kuma ta san yadda ango ke rawar jiki a kan amaryarsa. Idan ba ta manta ba, akwai wata ƙawarta mai suna Mariya da aka yi wa aure. Ta dinga ba su labarin irin rawar jikin da angonta ya dinga yi mata a daren amarcinsu. Kuma ita ma ba saurayi ba ne zai yi Abba Abbas ɗin. Don har da suka je gidan suka dinga sha'awar irin rayuwar da ƙawarsu Mariya take yi da sugar daddy ɗinta. Lokacin ita ma ta ji tana sha'awar auren manyan mutane saboda ta ga yadda mijin Mariya ke kula da ita yadda ya kamata. To sai ga shi burinta ya cika, angon nata sai wani salalaf-salalaf yake yi kamar wani mara laka a jikinsa. Sam baya wani nuna ganɗokinsa a kanta. Haka ta yi bacci cike da takaici da baƙin ciki. Da asuba ta gane a ɗakin ya kwana don ganin wayoyinsa a kan bed kusa da ita. Alamu sun nuna mata cewar ya tafi masallaci, sai ta miƙe ta nufi toilet ta yi wanka da alwala. Ta fito ta shirya jikinta tsaf-tsaf, ta hau kan dadduma ta gabatar da sallah. Sai da ta yi addu'a sosai kana ta miƙe ta nufi mirror ɗinta da ke shaƙe da kayan kwalliya. Zainab ta zauna ta tsantsara kwalliya mai kyau da burgewa. Har da su gashin ido, sosai ta yi kyau. Ta fito amarya sak. Zama ta yi kan bed tana jiran shigowarsa, ko da ya shigo ɗakin kasa ɗauke idonsa ya daga kanta. Yaushe rabon da ya ga irin wannan kwalliyar tun kafin Halisa ta kwanta ciwo. Dama ita ce ke yi masa irinta. Naja'atu dama can wannan kwalliya-kwalliyan bai dame ta ba. Shi kuma gashi yana son gayu. Zainab sarkin dabara da wayo, ko a fuska bata nuna masa jin haushin abin da ya mata jiya ba. Ta tsugunna har ƙasa ta gaida shi, ya amsa yana murmushi mai kyau da ma'ana. Kanta ya dafa a natse ya ce, "Allah ya miki albarka," ta amsa da amin tana fari da idonta. Saurin ɗauke kansa ya ce, "Tashi mu je ku gaisa da Halisa da yaranki ko?" Murmushi ta yi a natse ta ce, "To Habibi." Miƙewa ta yi ta yafa mayafi a jikinta, sai murmushi take tana sunkuyar da kanta. Ya kama hannunta ya riƙe a cikin nasa suka fita daga ɗakin, kai tsaye ɓangaren Halisa suka nufa. Baba Larai kaɗai suka samu a falon tana aikace-aikace kamar ko da yaushe, suka gaisa a mutunce. Ya tambaye ta kwanan yara, ta ce sun tashi lafiya ƙalau. Zainab ta ɗan rusuna cike da ladabi ta gaishe ta. Baba Larai ta amsa cikin farin ciki tana jin daɗin girmama ta da yarinyar ta. Lallai babu shakka duk inda ta fito gidan mutunci ne. Zainab ɗin ya ɗan kalla ya ce, "Ki zauna, bari na shiga gurin 'yar uwar taki." Ta ce to, tare da samun guri ta zauna kan kujera. Baba Larai ta juya domin ci gaba da aikinta tana murmushi. Lallai Allah ya musanya wa da Alhaji zankaɗaɗɗiyar mata, sarkin ado da kwalliya. Dama Hausawa na cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Su Saddiƙa ne suka fito daga ɗakinsu ita da Mafida suna sanye da atamfa iri ɗaya. Shi kuma Musaddiq yana sanye da shadda blue colour tsaf-tsaf da su. Suna gudanar da komai nasu cikin tsari da tarbiyya, don sosai Baba Larai take tsaye a kan su da kula da tarbiyyarsu. A natse suka gaishe da Zainab suna mata kallon rashin sani, ita kuwa Zainab sai murmushi take tana jan hannun Musaddiq har sai da ta samu nasarar zaunar da shi a kusa da ita tana masa magana. Baba Larai ta kalli Saddiƙa tana murmushi ta ce, "Na ga sai kallon rashin sani kuke mata. Ita ce sabuwar antinku, amaryar abbanku." Saddiƙa da Mufida suka shiga dariya suna ɓoye fuska. Baba Larai ta sa dariya tana faɗin, "Au kunyar ta kuke ji? To amarya, ga 'ya'yanki nan wai kunyar ki suke ji."
Zainab na dariya farin ciki ta ce, "Haba dai, meye na jin kunyata? Ni mamanku ce, ku saki jikinku, komai kuke so ki yi min magana, zan yi muku." Musaddiq na murmushi ya ce, "Anti, ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Zainab." Ya kasa da kansa yana murmushi tare da faɗin, "Anti mu mun ji daɗin kasancewa da ke. Muna miki fatan alkhairi." Cike da nishaɗi ta amsa da amin tare da ɗan rungume shi a jikinta. Ai kuwa kan idon Abba lokacin da yake fitowa daga ɗakin. Halisa tana biye a bayansa. Ganin yaransa na murmushi ga Musaddiq rungume a jikin Zainab sai ya ji wani farin ciki a cikin zuciyarsa. Yarinyar ta sake samun matsayi a zuciyarsa. Halisa ta ɗan ji dama-dama don ta yi wanka ta yi kwalliya daidai gwargwado. Amma ganin amarya Zainab sai da ya sanya ta shiga cikin halin damuwa. Daurewa kawai ta zauna tana ɗan kau da kanta daga kan yarinyar. Kishin nan fa dole sai an yi. Ita ma Zainab ɗin kafin ta gaida Halisa sai da ta ɗan jima tukuna ta ce, "Anti, ina kwana? Fatan kin tashi lafiya, ya jiki kuma?" Cikin dauriya ta ce, "Lafiya lau, jiki da sauƙi, na gode sosai." Shiru ta da bakinta tana jin wani irin baƙin kishi na taso mata. A ganinta ai tun da ya samu wannan 'yar yarinyar magana ta ƙare. Ta fi kowa sanin halin mijinta gurin son matan tsiya. Wataƙila ma tun daren jiya ya gama da yarinyar. Sai ta ji hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Ta riga ta tashi daga aiki a gurinsa tunda tsoron ma riƙe hannunta yake, saboda kada ya ɗauki cuta. Kaico da wannan rayuwa da kika jefa kanki. Abba Abbas na ƙayataccen murmushi yake kallon Zainab ya ce, "Ina fata kun gaisa sosai da yaran naki." Yarinyar ta wani wulƙita ido tana gyara bakinta cikin wata iriyar magana ta ce, "Wallahi mun gaisa da su sosai. Kuma na ji daɗi da na same su masu tarbiyya da girmama na gaba da su. A gaskiya Habibi, family ɗinka sun burge ni sosai. Ina roƙon Allah ya albarkace ni da samun zuri'a da kai." Falon ya yi tsit sakamakon maganar da Zainab take yi. Baba Larai da Halisa kasa ɓoye mamakin su suka yi sai da suka kalli yarinyar suna jimanta buɗewar idonta. Kamar ba 'yar malamai ba. Ga ta ƙaramar yarinya amma sai firirita take gami da zaro zance ko kunyarsu ba ta ji. Shi kuwa lafiyayyen murmushi ne kwance a fuskarsa. Ya ce, "Na ji daɗi ƙwarai da addu'arki Zainab. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ta amsa da amin tare da gyara zamanta a kan kujera. Halisa ta daure zuciyarta sosai ta kalle shi a hankali ta ce, "Abba Mufida, ina ganin zan koma na kwanta, jikina ba na jin daɗinsa." Ya ce, "Okay, kafin ki kwanta ki tabbatar kin yi break. Ki kuma tabbatar da kin sha maganinki." Miƙewa ta yi a hankali tare da faɗin, "Insha Allahu." Zainab ta kalle ta babu yabo babu fallasa ta ce, "To anty, Allah ya sauwaƙe." Ciki-ciki ta amsa da ta bar gurin. Abba ya kalli Baba Larai a natse ya ce, "Komai ya kammala?" Ta ce, "Eh Alhaji." Miƙewa ya kalli Zainab ɗin da yaran ya ce, "Ku tashi mu je mu karya." Suka miƙe a natse suka bi bayansa gurin cin abincin. To a taƙaice dai Abba Abbas bai tunkari amaryarsa da wata magana ba sai da ta yi uku a gidansa tukunna ya tunkare ta da wata buƙata. Sai ka ce wacce take jiran zuwansa. Ta karɓe shi hannu biyu, shi kuma ya shiga gwada mata soyayyarsa mai wahalar samu. Zainab ita ma ta dinga nuna masa fitinarta, sai dai da aka zo faɗan ƙarshe ne ta gane ba ta da wayo, don ba wai tausayinta ya tsaya yi ba. Aiki ya yi sosai ya zage a kanta. Ya ba ta kashi duk tarin sha'awar da ya tara ta tsayin watannin da suka gabata, ranar sai da ya samu cikakkiyar gamsuwar da yake buƙata da yarinyar. Zainab ta ji maza, ai lokaci guda ta shiga hankalinta ta daina rawar kai, kullum a tsorace take da angon nata. Don tun ranar da ya mayar da ita cikakkiyar mace ya daina ɗaga mata ƙafa, kullum sai ya biya buƙatarsa. Har kwanaki 7 ɗinta suka ƙare, ta dinga murna tana gode wa Allah za ta ɗan sarara. Ɓangaren Naja'atu kuwa abin babu daɗin ji, don tun ranar da ta samu labarin auren Abba Abbas ta ƙi lafiya, ciwon kai, ciwon ƙirji da dai sauran ciwuka. Ga shi sai ɓoye Maman Sajida take yi, ta ƙi ta bari ta gane ba ta da lafiya. To ita ma Maman Sajidan da yake 'yar sabga ce ba ta fahimci komai ba. Sai dai sa'i da lokaci idan ta kalli Naja'atun takan ce, "Naja'atu, duk kin rame kin yi haske, don Allah ki cire damuwa da fargaba daga ranki. Wallahi na san iyayenki na can hankalinsu a tashe sakamakon rashin ganin ki, ke kuma saboda wata manufa taki kin ƙi ki je gare su. Dukkan abin da ya faru da rayuwarki ƙaddara ce, iyayenki musulmai ne, za su karɓi ƙaddarar da Allah ya ɗora miki, ba za su guje ki ba." Duk sanda Maman Sajida ta yi mata wannan maganar ba ta cewa komai, sai dai ta yi murmushi ta yi shiru da bakinta. Maman Sajida haushi ya sa ta tattara ta ta ƙyale ta da taurin kanta. To kamar yadda suka yanke shawara kan cewa Hajiya Rabi za ta je garin Jos domin ɗauko Naja'atu. Hakan ne ya kasance, direba ya ɗauke ta da wurwuri suka nufi garin. Sai dai tun kafin direban ya yi fakin ɗin motar suka hango gate ɗin gidan garƙame da ƙaton kwaɗo. Ga unguwar shiru, babu wanda za su tambaya.
Hajiya Rabi ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ɗauko wayarta ta kira mijinta domin sanar da shi halin da ake ciki. Alhaji ya shiga mamaki matuƙa ya ce lallai su samu wani a unguwa wanda za su tambaya domin ya yi musu ƙarin bayani. Direba ya fito tsaya jikin mota yana kallon yanayin unguwar. Cikin ikon Allah wani bawan Allah ya zo wucewa sai ya tsayar da shi da sauri ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ya ce, "Malam, don Allah ko kana da labarin mutanen gidan nan?" Ya faɗa yana nuna masa gidan. Mutumin ya jima yana kallonsa kafin ya ce, "Amma ba a garin nan kake ba ko?" Da sauri ya ce, "I, ƙwarai kuwa." Mutumin ya girgiza kansa gami da fara ba shi labarin abin da ya faru da mutanen gidan. Ya rufe maganarsa da faɗin, "Wannan gidan da kake gani yanzu yana hannun bank. Don haka tun wuri ku bar gurin nan tun kafin jama'a su ankara da ku." Haruna direba ya miƙa masa hannu yana masa godiya, ya buɗe mota ya shiga, ya kunna da sauri suka fita daga layin gidan. Sai da suka hau titi sosai sannan ya sanar da Hajiya Rabi abin da mutumin ya faɗa masa. A sanyaye ta ce, "Wannan al'amari bai yi daɗi ba ko kaɗan. Ko yanzu ina Naja'atu take?" Kira ne ya shigo wayar ta ɗauka da sauri don ganin wanda ya kira. Alhaji ya ce, "Ina fata kun samu cikakken bayanin inda Naja'atu take." A sanyaye ta shiga faɗa masa maganar da mutumin nan ya faɗa dangane da gidan Aminu ɗan jarida. Alhaji ya yi shiru yana tunanin inda za su samu Naja'atun a cikin garin Jos. To fa, ana wata ga wata. Wani masifaffen amai ne ya tashe ta daga baccin da take yi na safe. A guje ta dafe ƙirjinta ta nufi bakin rariya ta dinga kwararawa. Tana wani irin kakari tare da dafe ƙirjinta. Ta kai minti 10 tsugune a gurin kafin ta ɗan samu sassauci. Ta ɗauraye bakinta tare da miƙewa tana dafa bango. Ta ciko buta da ruwa ta zo ta wanke gurin da ta ɓata tana tangaɗi ta koma ɗaki ta zauna. Tana mayar da numfashi. Bayan mintuna 20 tana zaune a takure zazzaɓi na neman rufe ta. Ta sake jin wani aman ya sake yunƙuro mata da masifar ƙarfi. Da sauri ta miƙe ta nufi bakin rariya ta tsuguna tana yi tana hawaye. Tun tana amayo abinci har sai da ta dawo amayo ruwa, shi ma ruwan ya daina fitowa sai miyau da majina ne kaɗai ke fita. Kuka take yi tana kiran sunan Allah ta sami gefen rariyar ta kwanta. Tana wani irin nishi tare da janyo numfashi da ƙyar. Naja'atu haka ta yini kwance a bakin rariya, daga ta ji yunƙurin amai sai ta yi ta kakari amma babu abin da zai fito. Sai miyau mai ɗacin gaske. Haka maman Sajida ta dawo daga cefane ta same ta lokacin ma ta galabaita sosai don jikinta ya yi laushi duk ya saki. Hankali a tashe maman Sajida ta shiga gidan Mama Ladi suka fito tare a daidaita sahu suka samo suka kama ta da ƙyar suka sa ta a ciki. Suka zauna a gefenta domin riƙe ta asibiti. Asibitin kuɗi maman Sajida ta ce su nufa don ganin yadda Naja'atun ta galabaita ya sa ta yanke wannan shawarar. Tana jin tsoron kada yarinyar mutane ta mutu a hannunta a tuhume ta. Shi ya sa take ganin ko nawa ne za ta iya kashewa domin samun lafiyarta. Gwajin farko dakta ya tabbatar musu da cewa tana da ciki ɗan kimanin sati 9, wata 2 da sati 1 kenan. Maman Sajida da Maman Ladi suka shiga cikin mamaki mai tsanani, ciki, ciki, lallai Allah ya haɗa Naja'atu da babbar ƙaddara. Mama Ladi ta ce, "Dama fa ni wallahi sai da jikina ya bani cewar haka za ta iya kasancewa. Kawai dai dan yarinyar ta nuna bata san magana, ba ta son maganar ne shi yasa na yi shiru. Amma da tun farko ta ɗauki magana ta da muhimmanci mun je asibiti sun duba ta sosai. A lokacin da sai mu san yadda za mu yi da cikin tunda bai yi ƙwari ba. Amma yanzu ciki har ya shiga wata na 3, ai akwai matsala idan aka ce za a yi wani yunƙuri a kansa. Gaskiya na tausaya wa yarinyar domin haihuwa da irin su Bash matsala ne. Da da yadda za a yi kawai a zubar da cikin nan wallahi." A sanyaye Maman Sajida ta ce, "Ni ma dai jikina ya yi sanyi wallahi, amma bari ta tashi daga bacci mu ji hukuncin da ta yanke." Ajiyar zuciyarta da shashshekar kukanta suka ji. Da sauri suka kalli gadon da take kwance. Ta buɗe idonta a hankali hawaye wani na bin wani ta kalli Maman Sajida. Murya na rawa ta ce, "Ciki ne da ni ko?" A sanyaye Maman Sajida ta ɗaga mata kai. Rintse idonta ta yi hawaye suka ci gaba da zubowa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta. Ta furta wannan kalmar tare da sake buɗe da idonta tana ƙoƙarin miƙewa zaune. Maman Ladi da ke kusa da ita ta taimaka mata ta zauna tana goge hawayen fuskarta amma kamar ba ta gogewa. Wasu ne suke zubowa. Allah, na karɓi wannan kyautar da kai min, ba zan sake yunƙurin saɓa maka ba. Ubangiji Allah ka inganta abin da ke cikina. Allah ka sa ya zama cikon addinin Musulunci. Wannan magana ta faɗa tana mai tsirawa rufin ɗakin ido. Mama Ladi ta ce, "Ba mu gane me kike nufi ba Naja'atu. Yanzu saboda baki da hankali sai ki yarda ki haifi cikin nan.
To wane labari mai daɗi za ki ba wa ɗan da kika haifa idan ya girma? Ai kwanciyar hankalinki da samun nutsuwarki kawai ki zubar da shi shi ne ya fi alkhairi a tattare da ke. Girgiza kanta ta dinga yi tana kallon su tana kuka. Ƙoƙarin tsayar da ruwan hawayen da ke gudana a fuskarta ta ce ba zan ƙara aikata kuskuren da na yi a baya ba. Maman Ladi, ko da a ce wannan cikin ta hanyar banza na same shi ba zan zubar da shi ba. Sai na haife shi domin ban san manufar Ubangiji a kansa ba. Wallahi matuƙar kin ga ban haifi cikin nan ba to Allah ne bai nufa ba. Domin ni yanzu abin da zai kusanta ni da Ubangiji nake so. Ba abin da zai nesanta ni da shi ba. A baya na yi kuskure wanda har yanzu nake cikin nadamarsa, to ba na fatan na sake aikata wani kuskuren da Allah zai yi fushi da ni ya tuhume ni a ranar lahira. Kawai ku dai ku taya ni da addu'a kan Allah ya raba ni da shi lafiya. Wannan kalaman nata su ne suka kashe musu jiki. Maman Sajida ta ce to shi kenan Naja'atu. Za mu ci gaba da taya ki da addu'a kan Allah ya sauke ki lafiya ya kuma kawo maki mafita a rayuwarki. Amma fa yana da kyau ki koma ga iyayenki domin zaman da kike a tare da mu ba shi da wani amfani. Na faɗa miki duk inda iyayenki suke suna can hankalinsu a tashe suna neman inda kike. Me zai sanya ki dinga jin tsoro da tunanin wani abu daban? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce Maman Sajida, ko dai kin gaji da zama da ni ne? Ko kin gaji da ciyar da ni abincinki shi yasa kike wannan maganar? Maman Sajida ta shiga girgiza kanta tana murmushi mai ciwo ta ce gaskiya Naja'atu ban taɓa tsammanin jin wannan maganar daga gurinki ba. Haba don Allah. Meye makwanci meye kuma abinci da har kike tunanin saboda su nake cewa ki je ga iyayenki? To idan tunanin da kike kenan ki daina. Maman Sajida ba haka take ba, duk wani abu da nake miki ina yi miki ne tsakani da Allah ba da wata manufa ba. Naja'atu ƙasa ta da kanta tana nadamar maganar da ta faɗa wa Maman Sajida. Dan sai bayan ta faɗi maganar ne ta gane kamar bata kyauta ba. Ta san halin Maman Sajida, mace ce mai karamci da mutunci, ita ce za ta faɗa wa wani haka. Don masu mai sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.